Muna tunawa da ita. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin haƙƙin manzo sallallahu alaihi wasallam cewa ba mu aiko ka ba face cewa kai mai bushara ne da gidan aljanna, mai gargaɗi ne da gidan wuta ga dukkan mutane baki ɗaya. Sai dai mafi yawancin mutane ba su sani ba, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa ba mu aiko ka ba ya Rasulullahi sai dai ka zama rahama ga 'yan alam. Menene alam? Alam duk abin da ba Allah ba sunan shi alam. Duk abin da ba Allah ba sunan shi alam. A nan muna da wata tsayawa. Misali, an ce duk abin da ba Allah ba ko ai ko manzo Allah rahama ne gare shi. To har wanda ba musulmi ba bai imani da shi ba, ai ko manzo Allah rahama ne gare shi? Wallahi rahama ne. Har duwatsu da dabbobi su ma ai ko manzo Allah rahama ne gare su? Wallahi rahama ne. Saboda ni ai ba an ce duk abin da ba Allah ba sunan shi alam. Idan muka ɗauki yanzu ka shi musulmi, magana cewa an aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama rahama gare shi ba ta buƙatar tafsiri, ba ta buƙatar bayani. Kamar rana ce ta hito kana ganin ta, kuma ka ce a baka dalilin hujjar hitowar rana. Eh, tana buƙata? Ba ta buƙata. Kenan yana daga ciki kawo maka addinin musuluncin nan, manzo Allah sallama ya kawo maka shi yadda zaka bauta ma Allah, yadda zaka yi nisanci abin da Allah ya hana, ka samu tsira gobe kiyama. To shi wa kafiri inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama rahama gare shi, sai mu ɗauka za mu ga kafiran baya na wasu annabawa za su yi wani sabon Allah, wanda sabon Allah nan Allah dalilin shi Allah sai ya narkake su. Wasu sun yi sabo, an kira su suka ƙi, Allah ya halaka duniyar gaba ɗaya da ruwa. Su ne mutanen Nuhu. Mutanen Annabi Musa Allah ya halakar da su da nucewa kamar da aka nutsar da Ƙarun. Mutanen Lutu su da suka yi wani mummuna aiki ba su ba, Allah ya yi ƙasar wurin ma bai so. Waje Allah aliyaha safilaha, sama aka ɗaga ƙasa aka ƙi ta. Amma a yanzu wannan zamani sai ka samu kafiri guda ya yi saɓon mutanen Annabi Nuhu, ya yi na Annabi Hudu, ya yi na mutanen Salihu, ya yi mutanen Ibrahim, ya yi mutanen Musa da Isa da na Lutu gaba ɗaya, kuma ya ci ya sha ya hau jirgi ya hau mota. Saboda mi? Saboda manzo Allah rahama ne gare shi. Dan ba da ba rahama ba ne da sai a ɗarkake shi. To a ga a nan ɓangaren kafiri ai ko manzo Allah ya zama rahama gare shi. Abubuwa waɗanda ba su da rai kowa ya sani yana cikin mu'uzozi wanda suke na bayyane. Wani kututture da manzo Allah sallama yake hawa bisa kan shi yana huduba, sai annabi aka kawo shawarar cewa a gusa daga wurin wannan kututturen a koma wani wuri. Kututturen na ya riƙa nishi yana kuka, ana ji cewa manzo Allah sallama zai bar wurin shi ya bar dafa shi in zai huduba. Annabi ya bar shi. Shi kaga rahama ne gare shi. Haka manzo Allah sallama rahama ne ga dukkan halitta baki ɗaya. Kamar yadda kuma Allah subhanahu wataala ya ce ya kai wannan annabi, hakika mun aiko ka mai ba da shaida ne, mai yin bushara ne da gargaɗi, kuma kana kira zuwa ga addinin Allah da izinin shi, kuma kai hitila ne mai haske. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ni ne shugaban 'yan Adamu dukkan gaba ɗaya, amma wannan kalma ba na hide ta da alfahari ba, sai na ce saboda wannan dalili ne da wannan tunawa wadda take da daɗiya, ina faɗi da sunana da sunan 'yan gidanmu, 'yan gidan mahaifinmu wanda muke fatan Allah ya yi masa rahama, shehinmu, malaminmu, jagoran mai zuwa ga Allah, shine Maulana Shehu Yaluna Alkasim
radiyallahu ta'ala anhu.
Ina faɗi gare ku, maraba gare ku, ina murna gare ku a cikin garinku, a gidanku, kuma gaban 'ya'yayenku. Muna gode muku godiya mai yawa, godiya wadda take duk wani.
Abu karsashi da kake ji ba zai iya bayyana godiyar nan ba da muke yi, kamar yadda harshe ya gaza akan ya bayyana da wannan godiya. Muna gode ma dukkan wanda ya motsa, ya taka, ya taimaka da ko da sannu ne a cikin wannan abu. Allah ya saka mana da dukkan alkhairi. Kamar yadda nake roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓi ayyukanmu, ya sanya shi tsarkakakke ne dan zatin Allah mai girma. Allah ya maimaita mamu da kan al'ummar musulunci gaba ɗaya wannan dare da daɗi da albarka. Allah ya ƙara mana son wanda aka yi tafiya da shi a cikin dare daga masallacin haramin Makka ya zuwa masallacin Kudus, shine sallallahu alaihi wasallama. Kowace shekara ku kasance da alkhairi, aminci ya tabbata a gare ku da rahama shi. Dan uwanku Shekhani Yaluna, kowace shekara ku zama cikin alkhairi. Wannan shine takaitaccen fasaran huɗu ba da kalmar da na yi ta maraba da baki. Muna da jawabi na manyan mukaddamai da muke yi, amma kafin yi ta, a ɗan uwana Sheikh Malam Naziru ya karanta Alƙur'ani, wani abu daga cikin Alƙur'ani. Shi Alƙur'anin nan shine akbar mu'jiza li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shine babban mu'jiza ta ma'aiki. Dukkan annabawa mu'jizar su bayyane take, an san lokacin da aka yi ta da wurin da aka yi ta, an yi ta ta kare ta wuce, sai dai in an baka labari. Amma ita ta manzon Allah tana nan dawwame take har abada. To babban mu'jiza shi shine Alƙur'ani. Abin da ke mu'jiza, yan uwa, ka zo da wani abu, ka zo ka yi da cewa kai annabi ne. To in ka ce kai annabi ne, to menene hujja cewa kai annabi ne? Sai ka zo da abin da ake cewa mu'jiza. Abin da ke mu'jiza, abin da ke sa wani ya gajiya da bai iya kawo wannan abu. Na ɗaya. Na biyu kuma ya zama yana tare da tahaddi. Menene tahaddi? Ni na yi irin wannan, in ka isa ishi. Shine huwa ma yazharu ala yaddi mudda'in nubuwati, abin da yake bayyana akan wanda ya ce shi annabi ne, kuma tare da tahaddi. Menene tahaddi? In na yi irin wannan, in ka isa ka yi, ko ba mai iya yin irin shi. To nan ba ka ga mutane suna wani kuskure, sai ga wani bawan Allah ya yi wani abu, sai a ce kai wani akwai mu'jiza gare shi. Kuskure ne, ba a ce haka ne. Mu'jiza ga annabawa take, saboda abubuwan jere suke. Yadda suke jere, idan halarar zatin Allah ne abun yake, sai a kira shi kudura, kudura Allah. Idan ya faɗo marhala ta annabawa, sai a kira shi mu'jiza, abin da ke sa mutane su gajiya ba za su iya yi ba. Idan ya faɗo halara ta waliyai, sai a kira shi karama. Idan ya faɗo halara ta salihan bayi muminai, sai a kira shi ma'una, taimako. Idan ya faɗo akan hanyar wanda yake ba musulmi ba, sai wani abu wanda ya sha ƙarin hankalin mutane, sai a ce istidraji ne Allah ke mai. Bayan shi kuma akwai kuma abin da ake ce ma ihana, kamar a wulakanta mutum, kamar Musailamatul Kazzab da aka ce manzo Allah sallama wani sahabi idon shi ya faɗi, sai ya zo ya kawo, sai annabi roƙi da ya maida mai, sai ce idan wannan ni ma ina iya yi. Sai akwai wani kafiri yana da ido guda, sai ce bari in toce ma idon guda in maido ma wani, sai ya rasa mai idanuwan duka gaba ɗaya. Kaga an wulakanta shi. To haka ne, to ita mu'jiza haka take. To dukkan wanda zai zo da shi ya zamana mutanen wurin ba mai iya yin irin shi. To manzo Allah sallama ya zo da mu'jiza, shine Alqur'ani. To amma ya za a ka gane Qur'ani mu'jiza ne? Sai in ka karanci Larabci da wasu ilimma waɗanda suke nuna maka idan kana karanta Alqur'ani, kamar yadda Allah ke ta afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Da yawa za ka riƙa karanta ayoyin Alqur'ani, sai ka ga wasu aya wani ya wuce wani ya kare, alimun alimun hakim, azizun hakim, gafurur rahim, latiful khabir, duka. Yanzu ina so za ni ɗauki wata aya guda wadda take a cikin Suratul Baqara.
Inda Allah ke ba mu hikayan wani bawan Allah da ya wuce a wata alƙarya. Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatin ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mawtiha fa amatahu Allahu mi'ata 'amin thumma ba'atha. Qala kam labist? Qala labistu yawman aw ba'da yawm. Qala bal labista mi'ata 'amin fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna wanzur ila himarika wa linaj'alaka ayatan lin-nas wanzur ila al-'idhami kayfa nunshizuha thumma naksuha lahma falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Wannan ita ce aya. To a nan abin da nake so, maganganu ne guda biyu. Shi dai wanda yake allazi marra ala qarya, alqur'ani bai bayyana shi ba, amma wasu ba'arul mufassirin sun yi ƙoƙari sun ce Uzairu ne, sunan shi Uzairu ko? Amma alqur'ani ta yi allazi marra, wannan wanda ya shuɗe akan wata alƙarya khawiya, ta roshe baki ɗaya, babu komai cikinta. Sai ya ce anna yuhyi hadha Allahu ba'da mautiha, yaya Allah zai raya wannan alƙarya? Wai lokacin da ya faɗi haka, ya faɗi dan inkari ne? A'a, kaman yana mamaki. Anna bi ma'ana kaifa, domin ita anna a larabci takan zo kaifa, takan zo bi ma'ana aina, daga ina. Kamar yanzu Maryam, ya Maryamu anna laki haza, ay min aina laki haza, daga ina kike samu wannan? Nan anna abin da ta ɗauka kenan. Amma a nan anna ay kaifa yuhillahu arda ba'da mautiha, yaya Allah zai raya wannan alƙarya bayan ta mutu? Yana hidin haka sai aka ce fa amatahu Allah, fa'ul tartibi wa ta'qib, ma'ana da kai magana sai abun ya faru. Yana hidin haka fa amatahu Allah, sai Allah ya kashe shekara 100. Thumma ba'atha, bayan an ɗauki tsawon zamani littarahi, sai aka tada shi. Da aka tada shi sai aka ce mai ƙala kam labis, aka ce mai kamar tsawon wanda lokaci ka zauna nan. Wane ne ya faɗi ƙala kam labis? Allah. Kam labis? Ƙala labis, ƙala labistu yawman aw ba'da yau, ko ya ce na zauna nan yini ko kuma rabin yini. Ƙala har yau sai Allah ya sake ce mai bal, bari, idrabi ne, kamar an kore maganar shi ta baya. Aka ce bal labista mi'ata amin, ai ba rabin yini ba ne ko shekara 100 ka zauna wannan wurin. Nan Allah shi ya ce yini ko rabin yini, Allah ya ce mai shekara 100 ka zauna. To waɗannan abubuwa guda biya za a yi a warware su, kuma duk magana ce ta Allah. To in ka bi siyakin aya, ita za ta bayyana maka. Aka ce bal labista mi'ata amin. To sai aka fara da ba shi amsa maganar da ya cewa ya zauna yini ko rabin yini. Sai aka ce fanzur ila ta'amika wa sharabika. Ai lokacin da ka taho bisa jakinka kana tafiya, ai kana ɗauke da abinci, kana ɗauke da abin sha. Lam yatasanna ba, abincin nan ya canza kalar shi da ɗanɗanon shi ya canza, ko ya yi tsami, ko ruwan sun lalace? Ba su yi ba. Ka ga nan ashe labistu yawman aw ba'da yawmin, rabin yini ko yini ya tabbata, tunda abinci bakin ƙololuwa in ya wuce yini ɗaya sai lalace ko? Shikenan. To shi kuma Allah ne ya ce bal labista mi'ata amin, ka zauna shekara 100. Sai aka ce mai fanzur ila himarika wali naj'alaka ayatan lan, kalli jakinka dan mu sanya ka ka zama aya ga mutane. To shekara 100 ina zai sha ce fanzur ila al-izami kaifa nunshizuha thumma naksuha lahma. Kalli kashin nan bayan ya rududduge ya koma ƙasa, Allah ya tada kashin, sannan aka kawo tsoka aka lafta ma kashin nan. Ka gani? Wanzur ila himarika wal jaka wanzur ila izami kaifa nunshizuha thumma naksuha lahma. Ai ka san dai rududdugewar kashi ya lalace, ƙasa ta canye nama har ƙashin ya rududduge, kuma a sake tada shi, a sa mai naman wani, a tada shi kuma ya zama kashi, kuma a halicce shi ya zama jaki. Ka san sai ya ɗauki shekara 100 santa. Abin da ake tashe sa zaka makabarta wani lokaci a ce in ta shekara 100 ana iya tone waɗannan mataccin a kwashe su a yi amfani da wurin. Aka ce sannan falamma tabayyana lahu, yayin da ya bayyana gare shi, qala a'lamu, sai ce wallahi na sakankace Anna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan komi. Duka wannan falsafar da na yi maku, kawai ina son in nuna ya za a yi ka haɗa. Shi ya ce yini ko rabin yini, Allah ya ce shekara 100. To kaga kowane a wajen abincin shi nan amsa cewa yini da rabin yini ya fito. A wajen cewa ƙashi yaya muka sa mai tsoka, muka tada shi, muka maida shi jaki, shekara 100 ta hita. Wannan shi ne kullum ku riƙa duba Alƙur'ani kuna karantawa, za ku ta kawo asararai a cikin Alƙur'ani, kuna hiddo su, za ku gani da yawa. Yanzu kaga inda Isa alaihi salam da Allah ya ce mai, wa iz qala Allah ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin nasi ittakhazuni wa ummi ilahaini min dunillah? Qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq, law kuntu qultuhu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik, innaka anta allamul ghuyub. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an u'budu Allaha rabbi wa rabbakum. Walamma tawaffaytani kunta anta ar-raqibu alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. To inda nake so in zo sai ce in tu'azzibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Al azizu yayi daidai da azaba, dan sai buwaye yau da ya karhin kowa ya narkake ka ko ba mai iya mai wani abu. Rahim ya ce kar kai kuma kai, kuma sai ce na yahi. Allahu kenan. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Mun takaita a nan, ga sunan iri-iri kuka ta gani, baka ai ta karantawa. Da ka ɗauko Alƙur'ani yar ka san kwano da marhi, da ka ɗauko farko aya ƙarshe za ka ga haka yake. Za mu takaita a nan sai mu shiga wurin jawabin mai mukaddamai kamar yadda mai gabatarwa zai ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.